Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da matsalar shaye-shaye. Wani bidiyo ne muka ci karo da shi wanda Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano,
ya zanta da wasu mutum biyu waɗanda suke addabar jihar Kano daga cikin masu laifi waɗanda suke laifukan garkuwa. Jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da ake ganin sun fi ko'ina zaman lafiya, domin 'yan gudun hijira daga Katsina, Zamfara, Sokoto suna saɗaɗowa jihar Kano ne domin su sami mafaka. Sai dai a wasu lokutan akan samu wasu 'yan hare-hare, akan samu wasu 'yan fituntunu na garkuwa da laifuka irin waɗannan. Ire-iren waɗannan mutanen suke laɓe a wasu 'yan ƙauyuka da ke gefen jihar Kano, su ne suke aikata irin waɗannan miyagun laifuka. Wannan ɗaya daga cikinsu an kama shi daidai lokacin da wani wanda suka yi garkuwa da shi ya gan shi ya gane shi, yake ganin kamar shi ne sanar da jami'an tsaro, kuma su ɗin suka ram da shi. Sai dai ɗaya daga cikinsu ya zo fansar ɗan uwansa ta hanyar yin fakewa da sunan beli, ma'ana dai zai ba da cin hanci. Menene ya faru a wajen? Shin an karɓi cin hancin ko ku a'a? Me duk ma menene? Bari in sanya mana zantawa da aka yi da jami'in hulɗa da jama'a Abdullahi Haruna Kiyawa, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM NIPS FDC CFR, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan mutane da kuke gani, wannan na farko dai akwai wani bawan Allah da ya mana kira na gaggawa, ya sanar da mu cewa ya gane wani kamar shi ne wanda ya garkuwa da shi akan hanyarsa daga Kano zuwa jihar Zamfara, wanda a wannan lokacin kwamishinan 'yan sanda ya tura 'yan sandan kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DPO na Rijiyar Zaki CSP Usman Abdullahi, wanda suka je suka kamo shi, wanda bayan sun kamo shi ya tabbatar da cewa shi ne ya garkuwa da wannan mutum, suka karɓi kuɗinsa naira wato 500,000. Haka zalika ya mana bayanai da dama akan yadda suke garkuwa da mutane da kisa da suke wa mutane akan wannan hanya. Haka zalika bayan an kama wannan din ana bincike, wato sai ga wannan ya sako kai. Wannan tsoho da kuke gani ya zo wajen 'yan sanda da kuɗi naira miliyan 1. To kuɗin yanzu haka an je an ajiye su a banki saboda yanayi na canjin kuɗi da ake ciki. Da ya kawo miliyan 1 ya samu OC na anti-kidnapping SP Aliyu Muhammad tare da bashi cewa ya karɓi wannan kuɗin domin ya ba da wato belin wannan ɗan uwa nasa, wanda a wannan lokacin ya kama shi ya kulle shi tare da shi ɗin, sannan kuma ya sanar da kwamishinan 'yan sanda, wanda kwamishinan 'yan sanda kuma ya ba da umarni gaba ɗayan su biyun a ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma kotu ta ba da umarnin hakan. To a na farko dai bari mu fara daga shi wannan kuji tashi tsaye. A yi min magana da ƙarfi. Menene sunanka?
Yusuf Ibrahim.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 27.
A ina kake da zama?
Zamfara.
Ina a Zamfara?
Ɗanjuga.
Wani ƙaramar hukuma?
Tsafe.
To ga ka, ka ji bayanin da na yi. Wancan mutumin da ya gane ka, me kuka, a ina kuka kama shi kuma me kuka yi masa?
A yankin Sheme muka kama shi, muka je da shi shan gida muka aje shi, he da aka yi sati 2 muna waya da 'yan uwan shi. Daga nan muka neme su su kawo mana kuɗi, suka kawo mana 500,000, to muka ansa muka sako shi.
A taƙaice kun yi garkuwa da mutane sun kai nawa? Gaskiya fa za ka gaya mu.
Tsakanina da Allah da Annabi ran kai daɗe, ba mu shika yin kidnapping, amma dama mun na gaya ma mun yi kidnapping sau 10, amma mun yi sata shanu dama irin na ƴan uwanmu haka. Kidnapping ba mu daɗe da fara shi ba, kuma muna fara haga hanyoyin duk dai motoci ba su tsayawa.
To kamar kun sami ya kai naira miliyan nawa, kai ka sami ya kai miliyan nawa, kuma nawa kuke karɓa?
To da yake shugaba gare mu kuma kaga in za a tahi irin wannan aiki da yawa za akwai dai a ɗan rereba mutum a ba wannan kaza a ba wannan kaza, kamar 20,000, 50,000, kamar in aka samu miliyan 1 in ana da yawa kaga ba kowa zai samu yanda yake so.
Kun kashe ya kai mutane nawa?
An kashe A gabana tsakanin da Allah an kashe mutum 10.
A gabanka, wanda a gabanka. Kai ka kashe ya kai nawa?
Ni na kashe mutum biyu. Game shi ko da waɗancan han 10. Ni na kashe mutum biyu.
Ka kashe mutane biyu.
Eh.
Ina da ina kuke tarewa?
Tsakanin Sheme da Yankara zuwa Faskari Kushiri.
Kai me kaka jihar Kano yanzu?
Na je buki Gombe, tsakanin abun ga Biyu da Gombe, wajen abun ga Garkida. Zan dawo nan sai Allah ya jarrabe ni, wannan mutumin da muka kama muka an sama 500,000 ya gane ni.
To kai baka sa nan Jihar Kano ba a shigowa nan ba, irin ku ba sa shigowa, baka sani ba?
Sai ya kira 'yan sanda suka kama. Wallahi ban sani ba, ban taɓa shigowa Kano tun da nake a rayuwata, hanya ta biyo da ni.
Tashi zai kai ma. Da kai me zan ma ce maka dai? Yi mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Alhaji Bamma Umaru.
Na?
Bamma Umaru.
Shekarunka nawa?
62.
A ina kake da zama?
Shikadan Sabon Gari, Zaria.
To ga ka an kamo ka, ba mu labari da bakinka, me kai aka kamo ka daga can garin ku zuwa Kano?
Abin da an kai, abin da ya faru, na zo da kuɗi belin wannan naira miliyan 1. Daga isuwa ta OC Ali ya ce, "Kai da kan kaza kana biyo ɓarawo ɗanki da nafi, to tsakanina da Allah ba zan baka ba." Shi ne ya kame ni ya tsare ni, yau kwana na 38 ina hannun shi.
A ƙwarai kuwa, kotu ce ta ce a tsare ka, ai a ci gaba ba da binciken ka. To kai sau nawa ka je kana karɓar sa irin wannan kamun da ake masa?
Tsakanina da zatin Allah ban taɓa ba.
Eh?
Tsakanina da zatin Ubangiji ban taɓa ba.
Kai ka san nan a ina kake?
Ina gaban hukuma.
Ku ji fa, wai 'yan sandan Kano za a zo a ba cin hanci. To zauna. Kamar yadda na sanar da ku, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, kotu ta ba mu umarnin a ci gaba da tsare su da kuma gudanar da bincike. Duk da yake cewa waɗanda kuke ganin sa na farkon, taurin zuciya da taurin rai da rashin imani a gurinsa ya yi yawa. To da zarar mun kammala bincike a kansu, za mu gurfanar da su a gaban kotu. Shi kuma wannan kuɗin da ya faɗa ɗin nan ya zo da su, saboda yanayi na canjin kuɗi da ake ciki, an kai su suna banki an ajiye, saboda kuma ana ci gaba da bincike. Sannan da zarar an kammala bincike, za mu ci gaba da wato gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'umma, musamman waɗanda suka gani suka taimaka mana aka kama wancan. Kun ji dai wancan mai garkuwa da mutane kuma mai kisan kai. Haka zalika kuma a ci gaba da addu'a duk inda suke irin waɗannan ɓata gari, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. To kuma masu irin wannan halin, wanda zai ce wai dan uwanka an kama shi, kai yi yunkuri ka ce wai zaka zo gurin yan sanda wai da kuɗi wai a sake shi, kuma daina wannan tunanin. Duk wanda ya zo hannu, shi ma fa dokar za ta yi aiki a kansa. Mun gode, mun gode, mun gode, da fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.